A babi na musulunci, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Miliyan 3, ko uban mutum bai kamata ka zaga a kanta ba, balle ka kashe shi. Wallahi ka taba mutuncin musulmi, taba mutuncinsa kawai, ka taba mishi mutunci. Annabi ya ce da jinin mutum, da dukiyar mutum, da mutuncin mutum, Annabi ya ce Allah ya yi iyaka, ya ja layi a kansu. Wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu, wanda ya kashe wani da gangan, Allah ya la'ance shi. Ai mun karanta da ku a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man ashara ila akihi bi hadidatin, duk wanda ya nuna dan uwansa da makami, fa innal mala'ikata tal'anuhu hatta yada. Mala'iku da su dinga tsine mishi albarka har sai ya daga makaminsa akan dan uwansa. Wa in kana akahu li abihi wa ummihi, Annabi ya ce kuma ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ko da wasa yake, da wasa da wasa ka ɗaga makami ka nuna wani, Annabi ya ce Allah zai sa mala'iku su tsine maka albarka. To ina kai kuma makamin ba da wasa ba ne, da gaske ne, da gasken kuma da ka kashe shi. Ku ji tsoron Allah, akwai ran haɗuwa da Allah. Yaya za ka yi da waɗannan jina ne? Shi ne abu na farko da ake fara hukunci a kai ranar alkiyama. Inna awwala ma yuqda bainan nasi yawmal qiyama fi dima. Annabi ya ce abinda za a fara hukunci ranar alkiyama, duk rigimar da za a tayar a ranar alkiyama, abu na farko Annabi ya ce jini. Wa aka kashe, wa aka kashe, wa aka zub da jininsa, a kai da a fara kisasi.